Rikicin da ke faruwa a yammacin Asiya yanzu haka yana shiga makonsa na tara, kuma har zuwa yanzu ba a ga wata alamar samun tabbataccen zaman lafiya ba. Kwanaki da dama duniya tana ganin maganganu masu cin karo da juna. Yau a ga kamar tattaunawar neman zaman lafiya ta kusan cimma ruwa. Gobe kuma sai a ga manyan jiragen yaƙi masu ɗaukar jiragen sama an sake girke su a ƙofar Iran. Wata rana a ji Washington ta ce za ta ci gaba da haƙuri har ta ga ƙarshen tattaunawar, amma washe gari kuma sai ta ce lokaci na ƙurewa Iran. A taƙaice dai babu cikakken zaman lafiya, sannan babu cikakken yaƙi, sai dai kawai nuna wa juna ƙarfi da kuma iko, tare da kuma wani mataki mai cike da haɗari na zura ido domin a ga me zai faru. Sai dai a yanzu tambaya shine, shin me ya sauya zuwa yanzu? A baya-bayan nan akwai wasu alamu da suke fitowa daga Pakistan. Rahotanni sun nuna cewa ana sa ran ministan harkokin wajen Iran zai isa birnin Islamabad, wanda a wannan ziyara tashi zuwa Pakistan ana sa ran zai tafi tare da wasu 'yan rakiyarsa 'yan kalilan, wanda hakan na iya faruwa a yau ɗin nan. Kuma wannan duka na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran fara zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiyan a Pakistan. Sannan ana sa ran Amurka ma za ta aike da tawagarta a wannan mako. Sai dai wannan shiri ya ɗan samu jinkiri saboda Tehran ta nuna kamar tana jan kafa. Amma yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban Amurka Donald Trump shi ma zai aike da wakilansa guda biyu zuwa Pakistan a ƙarshen wannan mako. Waɗannan wakilai sun haɗa da Steve Witkoff da kuma sirikinsa Jared Kushner. Amma a wannan karo mataimakin shugaban Amurka JD Vance ba da shi za a yi wannan tafiyar ba. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan na nufin cewa an koma kan teburin tattaunawa kenan? A yanzu dai za mu iya cewa abin da ya fito fili ƙarara kenan. Sai dai yana da kyau a san cewa komawa kan teburin tattaunawa baya nufin cewa ƙulla yarjejeniya ya zama dole. Babu ko ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke nuna cewa ya ƙagu a yi wannan tattaunawar. Sannan duka a cikinsu babu mai shirin sanyaya kakkausan lafazinsa. Wanda ko a jiya Washington sai da ta bayyana haka ƙarara ta bakin Pete Hegseth, wato sakataren yaƙin Amurka, inda ya gargaɗi Iran cewa a yanzu haka tana da damar ƙulla yarjejeniya, amma kuma idan ba ta yi hakan ba, to tabbas sakamakon zai zama mara daɗi. Ga abin da ya ce kai tsaye: "Wannan wani aiki ne mai cike da jajircewa da kuma haɗari. Kyauta ce ga duniya, kuma abin tarihi ne ga shugaba mai ƙarfin hali. Wannan aiki yana ci gaba a yau a cikin wani irin sabon yanayi. Sannan Iran tana da muhimmin zaɓin damar kulla yarjejeniya mai kyau ko kuma saɓanin haka. Mu dai muna da isasshen lokaci a wannan duniyar, kuma ba za mu yi gaggawa domin kulla yarjejeniyar da ba ta da amfani ba." Wanda waɗannan kalamai nashi ya yi ta maimaita su a 'yan kwanakin da suka gabata. Yana gargaɗin Iran ta fuskoki daban-daban na cewa har yanzu tana da ƙofa a buɗe domin ta yi zaɓi na gari. A gefe guda kuma, bayan waɗannan maganganu da ya yi, shi Pete Hegseth ɗin yana ikirarin cewa takunkumin hana shige da fice da Amurka ta kakaba wa Iran zai ci gaba da ƙara yin tsauri a kowace sa'a. Babu abin da zai shiga, haka kuma babu abin da zai fita. Wanda domin tabbatar da wannan mataki nasu, tun lokacin da tattaunawar farko ta rushe a ranar 12 ga watan Afrilun 2026, Washington ta saka wa tashoshin jiragen ruwan Iran takunkumin hana shige da fice a wannan mashigar ruwa ta Hormuz. Wanda wannan mataki ta ɗauke shi ne domin matsin lamba na tattalin arziki don ta tilasta wa Tehran komawa kan teburin tattaunawa. A cewarsa, Amurka ta kakaba wani kakkarfan takunkumi na hana shiga da fice wanda ke ƙara ƙarfi a kowace rana. Kuma wannan yana amfani tun daga mashigin ruwan Oman har zuwa manyan tekuna na duniya. Rundunar sojojinmu tana ƙoƙarin tabbatar da wannan takunkumi ba tare da wani sassauci ga kowanne jirgi ba. Amma sai dai ba iya Pete Hegseth ba ne ke faɗar hakan a fadar White House. Hatta mai gidansa shugaban Amurka Donald Trump ya ce baya samun wata matsin lamba daga cikin gida domin ganin an kulla yarjejeniya da Iran. Bayan da aka masa tambaya, har yaushe za ku ci gaba da jira kafin ku samu amsa daga Iran? Trump sai ya ce, "Kada ka yi gaggawa, Jeff, ka sani cewa mutane irin ka za su so a ce, oh, ai mun kwashe kusan shekaru 18 a Vietnam, mun yi shekaru da yawa a Iraki. Eh, tabbas mun yi duka waɗannan shekarun. Ba na so na ambaci yaƙin duniya na biyu saboda wancan babban abu ne, amma mun yi shekaru 4.5, kusan 5 muna yaƙin duniya na biyu. Haka kuma mun yi shekaru 7 muna yaƙin Koriya. Ni kuma sai yanzu ma na shiga mako na shida ina wannan yaƙin." Wanda tsawon makonni fadar White House tana fuskantar tambayoyi game da har zuwa yaushe wannan rikici zai ci gaba. Kasuwannin mai na duniya suna cikin fargaba. An kawo cikas a zirga-zirgar ruwan duniya baki ɗaya, kuma ƙasashe ƙawayen Amurka suna son sanin ainihin matsayar da ake ciki a halin yanzu.
Amma Trump yana nuna alamar cewa a shirye yake jira, yana son sanya Iran a cikin matsin lamba mai tsananin gaske, ita kuma Amurka ya zama ba za ta ji jiki ba har zuwa lokacin da za su karɓe ragamar wurin. Sai dai amma akwai wani batu guda ɗaya wanda bai wata wata ba wajen fayyace shi. Trump ya ce ya cire batun yin amfani da makaman nukiliya bayan da aka masa tambaya, shin za ka iya yin amfani da makaman nukiliya akan Iran kamar yadda ka wallafa a dandalin Truth Social a kwanakin da ya gabata? Sai Trump ya ce, ba na buƙatar hakan, don me zan buƙatar yin amfani da shi? Me zai sa ma ka min irin wannan wawuyar tambayar? Don me zan yi amfani da nukiliya a lokacin da muka riga muka murƙushe su ta hanyar yin amfani da makamai na yau da kullum ba tare da wani makami ko mai guba ba? Sam ni ba zan yi amfani da shi ba. Bai kamata a bar kowa ya yi amfani da makamin nukiliya kwata-kwata ba. Wanda a halin yanzu wannan magana ta Trump za ta iya kwantar da wata fargaba guda ɗaya. Sai dai hakan ba lallai ya iya sauya halin da ake ciki ba a yanzu. Saboda a yanzu haka duk da Washington tana maganar diplomasiyya, har yanzu tana ci gaba da shirye-shiryen ko ta kwana idan har abin ya ci tura. Rahotanni sun nuna cewa ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, tana yin nazari kan wasu sababbin dabarun yaƙi idan har tsagaita wutar ta ruguje, wanda wannan ya haɗa da yiwuwar kai hare-hare kan sansanonin Iran da ke kewayen mashigin ruwan Hormuz, ciki har da ƙananan kwale-kwalen yaƙi masu saurin gaske, jirage masu dasa bama-bamai a cikin ruwa da kuma kadarorin Iran ɗin wanda suke bakin teku. Wato dai a taƙaice tana son kai hari kan kayayyakin da Iran ɗin ke amfani da su wajen tarwatsa zirga-zirgar jiragen ruwa. Wanda ko a yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya ba wa rundunar sojojin ruwan Amurka ta lalata duk wani kwale-kwalen yaƙin Iran da ya yi ƙoƙarin dasa bama-bamai a cikin ruwa ko kuma a cikin mashigin ruwan Hormuz ɗin gaba ɗaya. A cewarsa, su yi harbi domin su kashe. Ga abin da ya ce kai tsaye: kwamandojinmu suna da tsayayyun dokokin ƙaddamar da hari. Idan har Iran ta yi ƙoƙarin saka bama-bamai a cikin ruwa ko ta yi barazana ga jiragen kasuwanci na Amurka ko kuma dakarun Amurkan, to ko za mu yi harbi domin rusa su ba tare da jinkiri ba. Wanda bayan wannan magana tashi tuni suka fara girke dakarun Amurka a wurin. A yanzu haka Washington ta aike da babban jirgin ruwan yakinta na uku mai ɗaukar jiragen sama zuwa yankin. Tana kiransa da USS George H.W. Bush, wanda hakan ya zama wani daɗin ƙarfi ne ga jiragen ruwa guda biyu da suka riga suka tafi yammacin Asiya, wato jirgin ruwan USS Abraham Lincoln da kuma USS Gerald R. Ford. Wanda wannan mataki na shugaban Amurka Donald Trump ake ganin sa a matsayin wani gagarumin girke sojojin ruwan Amurka mafi girma tun bayan yaƙin Iraki na shekarar 2003. Amma wannan ba wai tura dakaru ne na sama ba, wannan wata sigina ce ta nuna ƙarfin iko da Washington ke son yin amfani da ita akan Tehran, wanda kuma saƙon guda ɗaya ne: ta sani cewa za ta iya tattaunawa, a lokaci guda kuma za ta iya tsananta matakin soja. Sai dai ba da jimawa ba ita ma Iran ta mayar mata martani. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce babu wani rarrabuwar kawuna a ƙasarsa, haka kuma babu wani batun wai masu tsatsauran ra'ayi ko kuma masu sassaucin ra'ayi, haka kuma babu wani batun masu tsatsauran ra'ayi ko masu sassaucin ra'ayi. 'Yan Iran ne kaɗai kawai a cikin ƙasar. Wanda waɗannan kalamai nashi sun biyo bayan ikirarin da Trump ya yi na cewa ana samun rarrabuwar kawuna sosai a cikin gidan Tehran. Ga abin da shugaban ƙasar Iran ɗin ya ce: kalaman da kuke ji ana yi wai an samu rarrabuwar kawuna a Iran ko kuma Iran ta kasa ɗaukar matsaya, wannan wata fassara ce kawai da ake yin ta wanda sam ba gaskiya ba ce. Don haka a yanzu za mu iya cewa Iran ta tabbatar da akwai cikakken haɗin kai a ƙasarta, akwai kuma kwanciyar hankali har ma da yadda take lura da lamura. Kuma a yanzu haka tana son ci gaba da riƙe mashigin ruwan Hormuz a matsayin hanyar da take amfani da ita wajen nuna ƙarfin ikonta kafin a koma kan teburin tattaunawa. Ga abin da yake cewa: a yanzu mu sani cewa batun makamashin nukiliya ba zai yiwu ya ci gaba da zama ainihin abin da za a tattauna a kansa ba. Maimakon haka, ainihin abin da za a tattauna a kanshi a yanzu shine kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar da zai kare muradun ƙasashen biyu. Mun faɗa tun farko cewa za mu amince da wannan tsagaita wutar ne kawai idan zai kasance wani mataki na farko na kawo ƙarshen yaƙi ta kowanne fanni, duba da bukatun ƙasar, kamar batun biyan diyya ga dukkanin ɓarnar da Isra'ila da Amurka suka yi, da kuma batun mashigin Hormuz, janye takunkumi da wasu tattaunawa masu muhimmanci game da makomar ƙasar. Wanda a yanzu, masu sauraro, akwai wasu tambayoyi da har yanzu amsoshinsu ba su fito ba tukunna, kamar shin duka wannan bayanan nasu ya dogara ne kacokan kan abin da zai faru a Islamabad? Kuma shin ziyarar da Abbas Araghchi zai kai zuwa Pakistan za ta zama wani matakin tattaunawa na gaskiya? Sannan Washington za ta iya sassauta irin wannan matsin lamba da take yi, ko ko dukkanin ɓangarori biyun za su gaba da yi wa juna magana ta hanyar yin barazana? Kwanaki masu zuwa za su bayyana mana waɗannan amsoshi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.